A ci gaba da gudanar da bikin da ake gudanarwa a yau a birnin Beijing na ƙasar China akan bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya cika shekaru 80, biyo bayan tunawa da asarorin da ƙasar China ta yi tare da kashin da ƙasar Japan ta sha a cikin yaƙin duniya na biyu. Ƙasar China tare da amininta shugaban ƙasar Rasha Putin yau ƙasar China alkawari akan cewa zai taimaka mata dukkan wani abun da take buƙata gurin cewa ta asasa samar da makaman nukiliyar ta a yankin, inda ya ayyana cewa yana so ƙasar China ta ƙwace ƙarfin gudanarwa fiye da ƙasar America a gurin samar da makamashin kundin nukiliya. A cikin taron an ga bayyanar gidan shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un, wato Kim Jong-ai, inda aka bayyana cewa wannan shine balaguranta na farko wanda ya kai ta gabarin ƙasa, wanda ake ayyana abin a matsayin shirye-shiryen da shugaban ƙasar ta North Korea ya fara yi na ayyana cewa wannan yarinyar ita ce wacce za ta zama magajiyarsa a nan gaba. A cikin taron an ga fuskar shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian na ƙasar Iran, inda shi ma ya halarci gurin taron a tare da matarsa. Sai dai a lokacin da suke gaisawa da shugaban ƙasar China Xi Jinping, an ga lokacin da matar shugaban ƙasar China ta miƙo shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian hannu da nufin su gaisa, amma shugaban ƙasar bai ba ta hannu ba, yayin da uwar gidansa ta amsa gaisuwar da ake yi a ci gaba da gudanar da taron da ake yi a ƙasar ta China. Hallau dai a cikin taron an ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un tare da shugaban ƙasar India wato Prime Minister Narendra Modi sun shiga mota ɗaya yayin da suke gaisawa cikin annashuwa da raha, wanda hakan yake ƙara nuna alamun haɗin kai tare da ɗinke dukkan wata baraka da ke tsakanin shugabannin sakamakon ziyartar babban taron da a gudanar a ƙasar China. To sai dai a wani ɓangare guda fa, manya daga cikin jagororin mulkin ƙasar Amurka na fara kiraye-kiraye akan shugaban ƙasar Amurka Trump fa ya janye takunkumin da ya sanya akan shugabancin ƙasar India biyo bayan tarin haraje-harajen da ya ayyana akan ƙasar ta India sakamakon siyan cinikai da take yi amfana tsakaninta da ƙasar Rasha, wanda hakan suka ayyana a matsayin wani abu fa da zai kawo lalacewar dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda a baya-bayan na aka ga ɗinkewar baraka tsakanin ƙasar Rasha, ƙasar India da kuma ƙasar China, wanda yake ayyana babban ƙalubale akan yunkurin na shugaban ƙasa Trump. Sun shawarci shugaban ƙasar na America Trump akan ya kansale dukkanin harajin da ya ɗora akan India da gaggawa tare da ba da haƙuri akan al'amarin. To sai dai wannan ana ganin sa a matsayin wani abu mai wahala fa, wanda shugaban ƙasa Trump zai sa takunkumi ko kuma zai ɗora haraji akan ƙasa, sannan lokaci ɗaya ya janye harajin tare da ba ƙasa haƙuri. Masana dai na ci gaba da yi wa shugaban ƙasar Amurka Trump a matsayin kallon mai wani ra'ayin riƙau tare da mulkin kama karya, wanda wata kotu ma a baya-bayanan ta yi watsi da takunkume-takunkuman da ya ayyana tare da tarin haraje-haraje masu matuƙar yawa akan ƙasashe abokanan cinikayyar ƙasar Amurka, inda babbar kotun shari'a ta ƙasar Amurka ta yi watsi da al'amarin tare da cewa abu ne wanda ya saba da kundin tsarin mulkin dokokin Amerika, tare da amincewa da wasu haraje-haraje wanda suka amince akan harkokin sufuri wanda suka kasance na doka ne akan ƙasa da ƙasa, tare da watsi da akan tarin haraje-harajen da ya wallafa a matsayin waɗansu abubuwa wanda ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya soki al'amarin kotun, inda ya ce matsar kotun tana kawo masa cikas a cikin lamarin mulkinsa, to zai samu ƙalubale akan alƙawarin da ya ɗauka wa dubin dubata 'yan ƙasar Amurka na sake mai musu da Amerika wata sabuwar ƙasa mafi girma, a yayin da yake ci gaba da gabatar da ƙudurin America First. Ma'ana a duk wani ƙuduri da za a aiwatar na ci gaba, to matuƙar abin ya sha bamban da muradan ci gaban ƙasar Amerika, to nan ƙudurin ƙasar Amerika ba za ta amince da shi ba. A kowane ƙudurin ci gaba, Amerika ita ce za ta fara kasancewa a farko, sannan kuma yunkurin ƙudurin wata ƙasa a gaba.